Taskar labarai. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji abin da Allah yake yi wa wanda ya sauwaƙa wa na ƙasa da shi a watan Ramadan. Za kuma a ji yadda take wakana a kasuwar baje kolin kayan abinci cikin sauƙi farashin gwamnati don sauƙaƙa wa al'ummar jihar nan. Za kuma ku ji dangantakar da ke tsakanin masu yin ɗorin gargajiya da masu yin na zamani. Haila yau idan kuna biye da shirin na Taska, za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan labarin da ya ɗauki hankalinku. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Ka ba mu gero Allah, ka ba mu dawa, ka ba mu alkama 'yan bakin ruwa.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40. Haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
A noma gero kana a noma dawa, a noma alkama 'yan bakin ruwa.
Salamu alaikum, Alhaji.
Kai, katafaren kantin City Mall ya haɗu. Zo nan zauna ka gani. Yawwa, ka ga nan ɓangaren kayan yara ne da jarirai kawai. Nan kuma ɓangaren sayayyar da za ka yi ne, wato kayan mata. Kaga atamfofi, leshina, abaya, underwears. Kaga wannan kantar kuma jewelries ne da cosmetics da jakunkuna zalla.
Ikon Allah, Alhaji, ban ga ɓangaren na maza ba.
Ɗan Garba kenan, duba nan, kaga wannan kantar shaddoji ne da yadika na gani na faɗa, jallabiya, huluna.
Ga kuma takalma na maza da na mata na gani.
Ashe kana gani ɗan Garba, kaga nan kuma kayan kicin ne zalla. Wannan kanta kuma turaruka ne da na'urar turaren wuta na ɗaki, ka gani? Kayan kwalan da makulashe dangin ice cream da kayan jika makoshi. Ɗan Garba, duba wancan kantar, gaba ɗaya kayan abinci ne kowane nau'i.
Kai, City Mall gaskiya kantin nan ya haɗa komai.
City Mall na nan a lamba 422 Kuntau Junction, Ɗorayi Babba, ƙaramar hukumar Gwale a nan Kanon Dabo. Ko ka kira 08065959425.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
To madalla, Yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska Gadan-Gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da Allah yake yi wa wanda ya sauwaƙa wa na ƙasa da shi a watan Ramadan. Na haka dai ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano ya haɗa mana.
An karɓo hadisi daga Salmanul Farisi radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake ƙarƙashin mulkinsa a cikinsa a cikin watan Ramadan, to Allah zai masa gafara kuma ya ‘yanta shi daga shiga wuta. Ibn Khuzaima ne ya rawaito hadisin. Waɗanda ke ƙarƙashin mulkin kafa suna da yawa, domin bayi suna ciki, kuma masu yi maka aiki a gona ko shago ko wata ma'aikata suna ciki, ‘ya'yanka da matanka duk idan ka sauƙaƙa musu a watan suna ciki. Insha Allah ka yi wa kanka abin da zai sa Allah ya gafarta maka zunubanka ya kuma cire sunanka daga cikin sunayen waɗanda zai sanya a wuta. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ya sa mu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama sai kuma rahoton wakilin mu Aminu Ibrahim Sheka, wanda ya leƙa wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan Kano don kama sauraro yadda aka gudanar da huɗubar sallar Juma'a a masallatan. Ga dai Aminin da ci gaban wannan rahoto.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke unguwar Gidan Leda a yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin Malam Musa Abdulwahab yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa mai taken gudanar da kyawawan ayyuka wanda za a rabauta a ranar gobe alkiyama.
Rantsuwa kan ƙarya, yi da mutane, sai ka bar wannan sannan ka zama cikakken mai azumi, kuma sai ka bar cutar bayin Allah sannan ka zama mai cikakken azumi. Amma in ka bar abincinka, ka bar abin shanka, sannan kuma rantsuwa akan ƙarya, sai da kayan da ba quality ka ce mai quality ne kuma ka rantse, wannan ba shi da rabo a azuminsa, sai dai yunwa da ishirwa kawai.
Daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke unguwar Sabon Mandawari a karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin wato Dr. Gwani Ishau Abdullahi Bichi yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa dangane da sadaukar da dukiya da kuma ba da gudunmawa wajen taimakon al'umma a lokacin da suke buƙatar hakan.
To haka ake so mu ma mutanen mu a halin yanzu a ce mun yi wa kowa, wato muna sadaukar da dukiyar mu tsakani da Allah, musamman a wannan wata mai albarka, watan azumi na Ramadana, wanda ake buƙatar a ciyar, a sadaukar, a taimaka, a yi duk abin da ya kamata. Wannan shine abin da ake so. Idan aka yi haka za a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi koyi da sabon manzo Allah, za a yi koyi da tabi'ai.
A ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a da kuma ƙasa baki ɗaya. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, Allah kuma ya sa an faɗaka, Allah kuma ya sa za mu ga wata juma'ar mai zuwa. A nan kuma wakilinmu na Taska Lirwani Idris Malikawa Garu ne ya haɗa mana rahoto akan marigayi mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda ya rasu a jiya Alhamis. Ga dai na Malikawan ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Randa duk kwana ya ƙware, ko a ɗaki ko a zaure.
Jiya Alhamis ne dai ƙasar nan ta rashin ɗaya daga cikin manyan malamai da ake da su a ƙasar nan, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda ya rasu a gidansa da ke unguwar Rimi a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Kuma bayan rasuwar tasa, Sheikh Sa'id Yahaya Jingir, kamar yadda sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Izala ta ƙasa ya ba da sanarwa, ya bayyana shi da cewa mutum ne da ya sadaukar da kansa wajen ci gaban harkokin addinin Musulunci. Ya ce ya rasu yana da shekaru 70, ya bar matan aure guda biyu da kuma ya'ya fiye da guda 40 tare da jikoki da dama. Shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, daga nan Kanon Dabo ta wayar tarho ya shaida mana irin gwagwarmayar rayuwa ta marigayi mataimakin shugaban ƙungiyar Izalan ta ƙasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Dan kasuwa ne, kuma lokacin da aka kafa ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da shi aka yi ta gwagwarmaya da shi Sheikh Ismail Idris, Allah ya kansa, sannan kuma da shi kansa shugaban malamai yanzu, Sheikh Adam Sani Yahaya Jingir. Cewar na farko duk ƙasar nan gaba ɗaya da shi aka karaɗe Najeriya kaf ta arewa wajen abin da ya shafi wa'azi da karantar da mutane da shiga cikin su, sannan kuma baya kosawa. Duk inda wani abu ya tashi, duk wahala da shi za a ji, ko baya gajiya, kuma koyaushe a tsaye yake akan wannan aƙida da kuma tsayawa kan aƙida ta Ahlus Sunna da kuma tsayawa akan wa'azi kuma da juriya Da haƙuri, kuma daga cikin dattawa da suke ƙoƙarin kawo daidaituwar al'amura in an samu saɓani. Da haka mutum ne wanda yake mai himma, mai ƙwazo, kuma wanda yake ya sadaukar da rayuwarsa kaf daga abin da ya shafi addinin Musulunci da wa'azi da karantawa.
Muna masu addu'ar Allah ya ji kansa da dukkan al'ummar musulmi da suka gabata. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani mu tashi da shi a ranar sakamako. Rudwan Idris Malika Garu ɗauke da rahoton.
Za ta zo ran za a zare ba da kai mata ja ja ba.
To Malikawa, Allah ya ji kansa, ya ji kan al'ummar musulmi, kuma sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Sauƙi dai aka ce daga Allah. A ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a kasuwar baje kolin kayan abinci cikin sauƙi farashin gwamnati domin sauƙaƙa wa al'ummar jihar nan ta Kano albarkacin wannan wata na Ramadan a rana ta 14. A yau wakiliyarmu Hajarar Attahir Jibrin ta shiga kasuwar ta baje kolin kayayyakin abinci, ga kuma yadda take kasancewa daga bakin nata.
Har yanzu dai kasuwar nan ta duniya da aka ayyana da kasuwar baje koli, wadda a wannan rana ta Juma'a suka cika kwana 14 da fara hada-hadar kasuwanci, wanda aka kaddamar ƙarshen jagorancin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗanda suke hada-hadar kayan masarufi, sutura, kayan gwari da dai sauransu. Ga dai yadda tattaunawar wasu daga cikin masu sai da kayan da bakunansu.
To gaskiya dai alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai godiya. Dan alhamdulillah, daga zuwan mu dai zuwa yanzu an ɗan sassamu ana ta hada-hada. Wani yana siyar da kayansa, to mu ma dai alhamdulillah dai muna siyar da namu. Kuma gaskiya wannan kasuwa, ni ina ɓangaren atamfa ne, ina sayar da atamfa. Farashin ta dai ya kai 36,500, kuma alhamdulillah mutane sun samu sauƙi sosai da sosai, suna siya a haka.
Sunana Mansur Miyaki. To muna gefen kwai dai. Kwai a nan dai muna saida shi biyar da biyar, amma a waje ana saida shi 6,000, 6,500. A mutane suna shigowa sosai. Yanzu da safen nan ma yadda kike gani an kawo crate guda 50, amma for now kin ga wadda suka wuce na musu fi 10 ba an sayar da su.
Su ma a ɓangaren masu siyan kayan daban-daban sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda suke jin daɗi gami da hada-hadar ta baje kolin.
Eh, gaskiya daga ji dai kaya sun sauko na garzayo, kuma na zo na samu sauƙin kaya. Na siyi su doya, su tumatir, duk na ga sauƙin kayan gaskiya sosai. Sun sauko sosai.
Gaskiya dai trade fair ɗin nan Allah ya sauko mana da abubuwa, saboda komai yanzu yayi sauƙi. Kayan abinci duk sun sassauko, ga babu abin da ba za ka samu ba a nan gaskiya, su lufayoyi, su kayan sarƙoƙuna, su kayan sallah, kai kayan abinci dai ba a cewa komai.
Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
An gaida Hajarar, sannan ki da ƙoƙari. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Fiyalash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Fiyalash don sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, tsini, ya tsere tsananin tsawo. Fiyalash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Biyalash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso.
Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja.
Ko gyaɗe gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'alamar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Madalla. Masu sauraro, kyan dai alkawari aka ce cikawa, kamar yadda muka yi alkawarin kawo muku fagen rayuwa, wanda za ku je yadda take wakana a asibitoci, makabartu har ma da wuraren shaƙatawa. A yau wakiliyarmu Hajarar Attahir Jibrin za ta fara kawo muku wannan rahoto. Ga dai Hajaran.
Faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Rayuwa tabbas wucewa take kamar ba a yi ba. A yau ɗin nan ɗan uwa ka sani akwai wanda ya ɗau azumi amma ba a sha ruwa da shi ba. Akwai wanda ya tashi lafiya ƙalau amma yanzu haka yana can kwance ko dai a gida ko kuma a asibiti. Allah kenan mai yadda ya so a lokacin da ya so. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa da aka tashi lafiya, ka yi ni lafiya cikin ƙoshin lafiya. Wani abu kai da zaka nuna godiyarka da ni'imar da ya yi maka? Taska dai har kullum ta yi alƙawarin kai ziyara asibiti, makabarta da kuma kasuwa don kawo wa mai sauraro yadda kowane ɓangare yake, don ko mai sauraro zai ji ya kuma wa'azantu. Yau dai daga can makabartar Ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala, rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan adam mai rai irin nawa da naka mutum 20 ne suka riga mu gidan gaskiya, kamar yadda wani mai kula da makabartar ya shaida mana.
In hadari ya zo maka malam dole ka je lahira.
Abdullahi Nazifi Arzai. Kullum dai ana iya binne kamar mutum 10, in ta kama 20 A rana ana binnewa.
A rana.
Wataran ma mu tafi ba za a binne kowa ba.
To kawowa ne ba a yi ko kuma wannan?
A makabarta ba ta cika ba. In makabarta a yanzu muna da wajen yafin mutum miliyan 1. Makabarta ba ta cika ba.
Idan da ciwo ko babu ciwo za ka mace ba jira.
Rayuwa kenan hakan take daga asibitocinmu da ke jihar Kano. Mutane da kafin wannan lokaci dai daidai suke da kai irin ka mai sauraro cikin lafiya da kazar-kazar, amma yanzu suna can suna kwance suna kwaɗayin samun lafiya ko da za su mallakar da duk abin da suka mallaka. Rayuwa dai mai sauraro, watakila wanda yake da cikakkiyar lafiya ji yake kowa ma lafiyarsa ƙalau, kamar dai yadda Taska ta shiga kasuwa ta gane wa idonta yadda al'umma lafiyayyu ke ta kara kaina ana neman duniya, wasu suna ƙoƙarin ɗaukar kayan da ba nasu ba, wasu kuma na ta kurma ihu da ashariya duk dan Allah ya bar su da lafiyarsu.
Kai ta shirya tsari na duniya, rayuwa tana ta tafiya, sai ka wuce kamar baka yi ba.
Rayuwa kenan. Hakan ce ta sa muka tattauna da wani shugaban kasuwar Ƙofar Wambai wanda ya ce, jama'a dai kowa da abin da yake kai shi kasuwa, kamar yadda aka ce kasuwa a kai miki dole.
Sunana Nura Alhassan ATS, makaman sarkin kasuwar Ƙofar Wambai. Jiya ma cikin ikon Allah wata mata mun samu kes ɗinta daidai lokacin da wata suka ɗauke mata kaya a ƙasan benci. To amma kuma bayan haka Allah ya cikin ikonsa dole mai kanti wallahi shi ya ɗau asara. To irin wannan masu sace-sace muna ta fama da su, amma cikin godiyar Allah sarkin kasuwa ya kawo gudunmuwa ta al'umma, task force da aka ɗan sassa na jami'ai wanda suke kula da al'amura na shige da fice. To an ɗan samu sauƙin al'amura irin haka.
To a rana kukan samu irin waɗannan matsalolin kusan guda nawa?
Wallahi abin zan iya cewa ba zai ƙirgu ba, amma cikin ikon Allah kin ga bana dai an ɗan samu sauƙi, yanzu abin ya ragu, saboda yanzu in na baki detail na ce miki ga adadi zai iya zamto ba haka ba, saboda kasuwar tamu cikin ikon Allah faɗi ne da ita.
To fa sai wani makon idan Allah ya kai mu, Allah ka ƙara mana lafiya, marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
To Hajara, sannan ki da ƙoƙari, Allah ya sa mu dace. A rahotonmu na sana'o'in Malam Bahaushe na dauri da yake yi don neman abin dogaro da kai da kuma neman abin kaiwa bakin salati. A yau za a ji yadda wakiliyar Sadiya Gambo Suleiman ta haɗa mana rahoto har ma ta zanta da wata mai sana'ar kuli-kuli. Ga dai Sadiyar da ci gaban wannan rahoto.
Sana'ar ƙuli-ƙuli dai sana'a ce da mata ke yi tun baya, kuma ƙuli-ƙulin dai kala-kala ne. Akan haka ne Taska ta zanta da wata baiwa Allah mai sana'ar ƙuli-ƙuli, inda ta ce ita dai wannan sana'ar babu abin da bata yi mata ba.
Wallahi mijina da muka shekara 16 ban taɓa sayan ko ɗan kunna ba, amma zan yi niƙau bai damu ba da shagon shi, abinci komai sai dai ka ci ka ba da da naman shi da man shi, amma Allah ya baka zama. To ya'yan yanzu kwafa wanke wanke wannan mace sai ta zo ta zube shi ka tare duk yara sun wannan san abu ta faman magana.
To ai daman akan ce ba na ƙasashe sai ƙasashe. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To gaskiya ne dai Sadiya, aka ce ba na ƙasashe sai ƙasashe. Ya kamata kuma matasa su dage wajen neman abin dogaro da kai. A ci gaba da kawo muku rahoton garin Acika da wakilinmu Munzali Muhammad Hausawa ke kawo masu sauraro. A yau za ku ji dangantakar masu ɗorin gargajiya da masu yin na zamani, kai har ma da matsayin gwamnati kan masu ɗorin gargajiya.
Ga dai Munzalin daga garin na Acika.
A ci gaba da ziyara da Taska ta kai garin Acika, garin da suke kusan masu ɗorin ɗan adam. Na tambayi sarkin ɗorin Acika ko suna da dangantaka tsakaninsu da likitoci na cikin gari, inda ce ƙwarai da gaske, idan gyara ya gagare su sukan ɗauka su kiran likitocin cikin gari, haka su ma na cikin gari sukan kira su domin ba da shawarwari.
Kuma alhamdulillah samun sauƙi, ana samun lafiya, a warke, kowa ya tafi gida. Tunda akwai asibiti na ka da aka samu da kuma iyaye suka mu addu'a da muke da ita. Sabanin likita, kamar likita zai je an nuna masa a takarda, an yi theory, an yi practical sauransu ko to mun practical din kawai.
Ɗaya daga cikin waɗanda na samu an kawo shi ya samu wannan karaya, wanda ya ce mun ya samu wata 4 a gida a kwance, amma izuwa yanzu alhamdulillahi.
Aliyu Ahmad daga garin Kunkumi. So ni dai wannan abu ya faru da ni tsawon wajen wata 4 haka ko 5. A fahimta an yi ta yi a gida ba a samu nasara ba tsawon wata 3 haka ana ta zaune aiki baya gaba baya baya. Amma cikin ikon Allah sai muka samu labarin wannan gari na Acika.
To ko baya ga waɗannan ma, hukumomi na taka muhimmiyar rawa wajen ganin an zamanantar da irin wannan shirin. Tambayar da na yi wa shugaban ƙaramar hukumar Wudil, Alhaji Abba Tukur Muhammad.
Saboda haka muna da ƙoƙarin mu samu musu da orthopedic hospital amma traditional, wanda yake zai mixing ko kuma two zai mixing abubuwan guda biyu, ya kasance suna amfani da shi domin sauƙaƙa ayyukan nasu.
Daga garin Acika, Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
An gaida Munzali, Allah kuma ya taimaka. To yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan shirye-shiryen Taska da kuka saurara da ma labarin da ya ɗauki hankalinku. Kad daina ja ku da nisa, ga wakiliyar karanta saƙonnin naku Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf don karantowa. Sadiya, gare ki.
Bari mu fara da saƙon nan inda yake cewa barkanku da azumi, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka. Saƙonmu na gaba cewa yake Taska ine muku fatan alkhairi a ko da yaushe, saƙo daga ɗan Basi Wudil ƙofar yamma. Wannan saƙon fatan alkhairi yake mana, saƙo daga Abubakar Hausawa Kibiya. Sai saƙon Abubakar Rufa'i Kacako ARK cewa ya salam tab, gaskiya Mero ta iya riƙon alƙawari, da ma ni ma zan samu mai riƙon alƙawarin nan. Gaisuwa da fatan alkhairi, sako daga Hamisu Sha'aibu Kazurawa Gaya. Shi kuwa saƙon Kabiru Yalo da ke garin Garke da ke Minjibir Abban Arfat cewa yake masu ba da taimako Allah ya ba ku lada ya kuma sa a cikin mizani, amin. Sakon ɗan Hajiya Tudun Murtala shi ma fatan alkhairi a gare mu yake mana. Bari mu karkare da saƙon Zubairu Makoki inda yake cewa Taska muna muku fatan alkhairi, muna karuwa da guzurin gobe alkiyama na Malam Ɗayyabo, Allah ya ƙara lafiya. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci har kullun dai. Namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966, sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Halimatu Sadiya, Allah kuma ibar zumunci. Kuma masu sauraro za ku iya aiko da naku saƙonnin musamman ma akan labarin da ya ɗauki hankalinku. Sai mun ji ku. A nan kuma muna dab da kammala shirin namu na Taska ne, sai muka karɓi baƙuncin wata baiwar Allah da ta zo ɗakinmu na Taska tana rusa kuka abin tausayi akan wani bashi da ta ce ana bin mahaifiyarta. Kada daina ja ku da nisa, ga tattaunawar ita wannan baiwar Allah da wakiliyarmu Sadiya Gambo Suleiman.
Sunana Rukayya.
To Malama Rukayya, me yake tafe da ke ɗakin ta?
Mahaifiyata ake bi bashi, ita kuma ta riga ta gudu, shine aka dawo wajena da karɓar kuɗin. Da ta tashi ta turo min ƙannena ƙanana su shida. To kuma shine ni mijina ya ce ba zai iya ba, ya kore mu gabaki ɗaya. Shine na zo nan a taimaka min sabida Allah, a kuɗin 70,000 ne cikon kuɗin da za a ba su. Shine na zo nan a taimaka min sabida Allah, ko za ta ji ta dawo gun yara.
To da fatan al'umma za a taimaka, Allah kuma ya kiyaye gaba. Duka duka masu sauraron mu a nan shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano da kuma wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara mun sautin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a yi sahur lafiya.